Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke ce masa Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ga mu tare da Autan Ɗan Bunza. Autan Ɗan Bunza wanda Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa yau za mu iya cewa huɗu kenan ko uku, Auta?
Yau biyar.
Yau biyar da rasuwar mahaifiyar Autan Ɗan Bunza. Kamar yadda kuka sani dai, mun kawo muku shirye-shirye akan wannan rasuwa ta mahaifiyar Autan Ɗan Bunza. To ga Autan Ɗan Bunza a wannan zaure namu, tashar mu ta Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV. To masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, za ku yi ƙoƙari ku mana following na tashoshin mu duka, da wanda suke a tashar mu ta YouTube da kuma wanda suke tashoshin mu na Facebook da Instagram da kuma TikTok. Duka za ku yi following tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a wannan lokaci. Masu kallo, zan ba wa Autan Ɗan Bunza dama domin ya miƙa muku gaisuwa, kuma ku yi masa gaisuwa a daidai lokacin da kuka yi wa Autan Ɗan Bunza gaisuwa a comment. Gobe za mu kawo duka gaisuwa da kuka yi wa Autan Ɗan Bunza a comment domin mu karanta ta, ya san gawa da wa suka yi masa gaisuwa. Da Autan Ɗan Bunza, ka kalli 'yan kallo kudu, arewa, gurmaɗa na duniya, ka miƙa musu gaisuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallama mutuncin baƙo. Ni ba baƙo ba ne ba. Idanu da yawa sun san ni gaskiya. Ko ba ka ba. In na ce ni baƙo ne a wurin gaskiya, ban yi fahimta ba.
Gaskiya.
Ko ba ka ba. Ina miƙo gaisuwa na ga dukkan jama'an da suke duniya. Ina miƙo gaisuwa, ina gaida kowa da kowa, ban ware kowa ba. Daga maza har zuwa mata, da iyayenmu da abokananmu da ƙannenmu. Ina gaishe da kowa da kowa. Ban ƙyale kowa ba.
To Auta, ya ƙarin haƙuri?
Haƙuri sai ma'aiki, mun gode Allah.
Allah ya ji kan tsohuwa, Allah ya sa ta huta, Allah kuma ya kai lada kabarinta, duk abubuwan da kai na alkhairi Allah ya kai ladan kabarinta.
Amin ya Amin summa.
Kuma muna roƙon Allah ya gafarta mata dukkan zunubanta, ya sa ta huta, ya albarkaci zuri'ar da ta bari a baya. Kai kuma Allah ya baka haƙuri da kai da ƴan uwanka, Allah kuma ya baka abin da zaka ɗauki nauyin su, nauyin ɗauniyar su da komai da komai.
Amin.
Domin alfarman manzon ka, manzon rahama, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Auta, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Gashi Allah ya kawo ka jihar Nasarawa yau duk da rasuwar da aka yi maka, kuma gashi Umar Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, ya sa maka ajo, duk da cewa wannan ajo dai ba wai dan rasuwar da aka maka ba ne ya sa maka ajo, da ya ce yana da niyya zai sa maka ajo saboda yanayin rayuwa, yanda ya ga kana ɗawainiya da ƴan uwa da sauransu da sauransu wanda suke ƙarƙashin ka. Wannan shine yasa ya sa maka ajo. To a Auta, kafin mu shiga cikin wasan da za a fafata a wannan rana ta ajo, ranar Ladi, dawa dawa, na san dai ba zai yi a ce ka ambaci, ka gayyaci kowa da kowa ba, amma ka miƙa wa masoya na duniya wato gayyata domin wannan ajo naka.
To jama'a, wannan dai biki ne ɓanɓarewa samu. Saboda ni gaskiya idan na ce ma na yi kwankwantan, ba na Abuja aka samu wannan bikin, ba na Maraba gaskiya, ina Kano. Aka kira ni a waya aka ce min ɓanɓarewa ya sanar min da ajo. Ban yi mamaki ba, amma na ji daɗi sosai saboda ba wai ya fara min ba. Ya yi min, ban ma zauna a gidan shi ba ma, ban yi komai ba, ya kira ni ya sa min ajo. To na ji daɗi sosai da wannan abin da ya mun. Kuma muna wurin zaman makoki na gaya ƴan uwana cewa ga abin da aka yi mun, sun ji daɗi sosai. Sun ji daɗi sosai saboda sun san abin da zan samu gaskiya ba lalle ba ne in ci shi ni kaɗai. Yawwa.
Gaskiya.
Dama muna yi ne mu don mu nema mu samu mu taimaki iyayenmu da iyalanmu. Ina da iyali, ina da mata, ina da yara ƴaƴa biyu. Akwai, ina da ƴa mace, ina da ƴa namiji.
To Autan Ɗan Bunza, na san wannan ajo an shirya wasanni daban-daban. Ko za ka iya ɗan gaya wa masu kallo kaɗan daga cikin wasan da kake ganin za a yi wanda zai burge 'yan kallo domin 'yan kallo su yi tururuwa zuwa wannan gagarumin ajo naka?
Ai kai yanzu idan na ce ma wai yanzu 'yan dambe za su zo, ai kai ma za ka ce 'yan dambe sun yi yawa. Kai ba ga 'yan dambe da
Ba wai 'yan dambe da suna nan.
Yawwa.
Wasan da kake ganin za a shirya wanda kai kake ganin zai burge ka a matsayinka na ɗan wasa, zai kuma burge 'yan kallo.
Eh, gaskiya ne, dambe ɗan abuga ne. Ina da gwanayen 'yan dambe a ƙasa a arewa, daga manya, daga midiyar ƙasa ƙasa har zuwa sama. Ina gaya ma, bana jin kowa, amma shi dambe ɗan abuga ne, ko ba ka ba? Duk gwanintarka ba mi zai iya zuwa ya buge ka.
Wannan haka take.
To shine.
Akwai Dogon Cisco na ɓangaren kudu a wannan gidan damben. Akwai su ɗan Alin Ɗan Shago, Akwai su Alin Bata Isakka.
Salin ba ta isa. Su na Dada.
Su na Dada.
Su Shagon Corona.
Su Shagon Corona.
Su Bahagon Biyu.
Su Bahagon Biyu duk suna nan. Bangaren Jamus kuma wannan ba a batu da mun akwai waɗanda za su zo da yawa ma.
Su Waye, su Gurmaɗa su
Gurmaɗa kuma ga sanan su ma suna da dama, amma sai mun tsaya mun lissafa. Masu kallo dai zamu ba ku dama kamar yadda muka gaya muku, akwai ɗan Alin ɗan Shago a wannan gida, akwai ɗan Alin Kudu a wannan gidan damben. Masu kallo, zamu ba ku dama domin ku haɗa mana wasan da kuke so a fafata a wannan ranar wannan ajo na Autan Ɗan Bunza. Akwai, kamar yadda muka gaya muku, akwai ɗan Alin ɗan Shago a wannan gidan dambe.
Akwai Alin ba da Ali da Ali ai ranar sai
Akwai Alin Ba ta Isakka. Kuna ganin za a yi wannan gumurzun? Masu kallo, kuna ganin aka fafata wannan damben yayi muku? Akwai Dogon Sisko, akwai Bahagon 'Yan Sanda.
Bahagon 'Yan Sanda. Akwai Ushu na Inda.
Akwai Ushu na Inda.
Akwai Bahagon Manca.
Akwai Bahagon Manca duka.
Akwai Sha'aike.
Akwai Sha'aike.
Akwai
Akwai wani yaro daga ɓangaren gurin ana ce masa Shagon Mamman.
Shagon Mamman.
Duka suna nan. Masu kallo, mun lissafa muku kaɗan daga cikin kuma shi kansa Ramadan ana sa ran yana hanya insha Allah.
Za su zo, ba ma zai zo ba, suna da yawa.
Tunda ajan mai gidansa ne, ko dai kun san Autan Ɗan Bunza shine mai gidan Ramadan, kuma kun san dole ne ya zo wannan ajo. Akwai irin su Ramadan ɗin da suna hanya, akwai irin su Alhassan, shi ma ya baro Lagos yana Kano, zai zo wannan ajo alfarma Annabi. Akwai su Bahago Ramadan, duk da cewa Bahago Ramadan yana Katsina, to muna sa ran da zuwansa insha Allah.
Insha Allah. Gobe ne ajin shi.
Gobe ne ajin sa insha Allah da muna sa ran kuma zai zo ajin nan a wannan gidan damban.
Allah ya so.
To Alhassan ma muna sa ran Allah da zai zo da ya baro Lagos.
Insha Allah.
Masu kallo, mun ba ku dama ku gaya mana ra'ayinku a comment domin mu ji ku kuma wanda damba kuke so a fafata muku a wannan ranar wannan ajo na Alhassan na Auta. Auta.
Ai kafin 'yan kallo su ce sun zaɓa, ni na san zan zaɓa musu damban Aliyu.
Da ɗan Da ɗan Alin ba ta Isakka.
Aliyu ɗan Shago da ɗan Alin. Eh, saboda
Kaga wannan damba ne mai kyau.
Wannan gumurzan kowa zai zo ya
Kowa zai so wannan damban. Sannan kuma akwai damban, ni kuma zan so in zaɓan wa masu kallo damban Dogon Sisko da Alhassan.
Da Alhassan.
Kaman ba a taɓa yi ko an taɓa yi?
Kai, sun taɓa yi, sun taɓa yi a daidai.
Da kisa?
A gabana sun yi gaskiya dai. Ai damban nan ba kisa aka raba.
Ba kisa. To ina ganin gaskiya kaman damban ma ana ga sau ɗaya ne ba dai, ko an taɓa yi ma ina ga bata wuce sau ɗaya ko sau biyu ba.
Gaskiya bai wuce haka ba. Iyakar shi nan.
To masu kallo, kuna gani idan aka haɗa Alhassan da Dogon Sisko, damban za ta yi kyau? Dogon Sisko dai mai kafa ne. Alhassan kuma yaro ne mai lokaci.
Asalin kyau. Asalin kyau za ta yi. Wanda aka buga zafi, Duk mai gudu in aka buge shi zafi tsayawa zai yi rama.
Yau kaga damban za ta yi kyau. Tsayawa zai rama.
Eh mana.
Sannan akwai yaron da ke tasowa, yaron kaɗan da ke tasowa, Autan Auta. Shi ma na san akwai irin su wannan yaron daga na Shagon Corona.
Shagon Corona. Okay.
Ka san yanzu kamar suna 1-1 1-1 ne, saboda ya buge shi a nan gidan, shi ma ya rama.
Okay.
Ya buge shi baka nan.
Gaskiya.
Kashe gari ya ba shi fansa, ya hana shi fansa, sai wata kashe garin ya ba shi fansa.
Ya rama.
Ya rama shi ma a Autan Autan kaɗan.
Gaskiya.
To wannan damben ma aka haɗa ta za ta yi kyau. Akwai su Sha Aike.
Sha Aike zai samu dambe.
Na san zai samu dambe.
Ɗan Bici Dogon Inda zai samu.
Ga ɗan Bici, duka suna nan gidan damben.
Ga Ushu, ga ɗan Daba.
Ga Ushu.
Autan Ɗan Banza.
Masu kallo dai mun ba ku dama.
Ga Sola.
Ga Sola.
Kai, in dambe ma dai suna da ko iyaka aka ce a yayi.
Masu kallo dai mun ba su dama su zaɓa mana damben da suke so da kansu. Sannan masu kallo, musamman bara mu ɗan gayyaci ya waɗanda dai ni na sani. Wanda ba kuma wanda na sani, wanda dai baki na zai iya ambata, irin su Baba Alhaji Katika.
Baba Katika.
Muna gayyata ka wannan ajo. Akwai shugaban jamawa na ƙasa Alhaji Babangida, akwai shugaban jamawa na ƙasa Alhaji Baba Gambo na 'Yan Kuzu. Akwai ga sunan dai ɓangaren Jamus.
Sunusi.
Yau akwai Sunusi garkuwan jamawa.
Dan Shago, Allah gafarta.
Mai gidan ɗan Shagon Babangida. To akwai dai ɓangaren Jamus mutane da yawa.
shugaban Matasa, shugaban matasa.
Ga shugaban matasa Alhaji Dan Azumi.
Yawwa.
Duka muna gayyata ku. Ɓangaren Gurmaɗa kuma irin su Alhaji Hakashi Ankari da dai
Akwai irin su mai gida na gidan boss Alhaji ya kashi Ankari.
Yauwa, duk gasu nan dai ba za mu iya lissafo mutane ɓangare daban-daban Yauwa, duka muna gayyata ku.
Baba Abdullahi Jeje, Oga Jamilu Jeje kai.
Bangaren kudu kuma akwai shi Oga Kwata-Kwata, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Aminu mai unguwa.
Gaskiyar magana.
Su ma dai in muka lissafo waɗannan mutum biyu kamar mun lissafo kowa da kowa ne.
Gaskiya in ka sa wa'annan kowa zai ce ya ji an
To muna gayyata kowa da kowa wannan ajo, da wanda ya ji da wanda bai ji mun ambaci sunansa ba, wai raini ne yasa ba mu ambaci sunan mutum ba. Kila akwai mantuwa ta suna, kuma duk wanda aka gayyaci masu gidajensa to kamar mun gayyace shi ne.
Gaskiya.
Auta, cikin ƙaramin lokaci me zaka kulle mana da shi?
Eh to
Ko kuma kana da wani abin da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
A ina gayyata kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba.
Afuwa ce, dan Allah a yaƙuri, duk wanda muka ɓata rai ya yaƙuri. Gayyata ce muke yi.
Dan bace Wata ran a bata mare, wata ran a daɗa mare.
Yawwa, shi eh, mu ma ana ɓata mu rai.
Gaskiya ne.
Yadda ka so dan uwanka zo da wata sai ka yi kuka.
Wannan haka ne.
Duk yanda ka kai ga yin kuka ga dan uwanka an cire shi, wata za ka yi dariya.
Wata ran sai kai dariya.
Yawwa, to wasa ce da Allah, wasa ce ba faɗa ba, a yaƙuri.
Gaskiya ne.
Dan Allah ne ya ɓata wani rai, da Allah ya haƙuri, a yafe mu. A yaƙuri, shi dan adam dama san shi da yin kuskure, amma aka yafi juna daga komai ba Yawwa.
Sai kaga komai ya wuce. To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, ranar Ladi ne, kada ka bari a baka labari. Kada ka bari kallo ya barka a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Nyanya. Kai kuma Idris Ɓamɓarewa, mune maka godiya da irin wannan namijin ƙoƙari da kake yi. Allah ya saka maka, kuma Allah ya kawo kai ma wanda za su rama maka irin wannan abin alkhairi da kake yi.
Gaskiya ne, Ɓamɓarewa ba za mu manta ba, ka mana tun muna yara, tun muna ƙwailaye ba mu kai mu ce mu samu nawa, Gaskiya a bana Ɓamɓarewa ya yi taimaka 'yan dambe sosai.
Kwarai ƙwarai kuwa, wannan kamar halinsa ne yin irin wannan ajo ɗin. Kamar yadda na gaya masu kallo, ranar nan Ramadan ma baya wannan gidan, an kira shi an masa ajo.
Gaskiyar magana.
To don haka muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi Idris Ɓamɓarewa.
Da ni aka zo wallahi, tare muka zo. Muna godiya Ɓamɓarewa, mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan shirye-shirye, wannan shiri namu kenan. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, ni ne Aliyu Muhammad da kuma Autan Ɗan Banza da yake wannan zaure namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.